To insha Allah, bi izinin rabbil wahid wa qudratuhu wa iradatuhu, sai Ubangiji Allah ya shiga lamarin mu, tunda ba kwa kaunan mu ne, ba kwa san mu. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce yana fishi da zubar jinin mumini ɗaya tak, ballantana miliyoyin muminan da kuke kashewa. Azzalumai kawai. Dama shi yasa ake cewa da sa hannunku. In babu sa hannunku, mutanen nan suna dokar daji, kuke ɗiban makamai kuke kai musu, kuna kuma training ɗinsu, kuna koya musu yadda suke jahilai, ana kallon su, duk duniya ta san cewa illiterate ne su. Ta yaya aka suka iya amfani da wayannan miyagun makaman in ba ku kuke ɗaure musu gindi kuke kai musu ba? Saboda Allah da Annabi, me muka yi muku yan Arewa? Me muka tsare muku da ba kwa san mu, ba kwa kishin mu? To mun kai ƙara ku gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma insha Allah Ubangiji yana tare da mu. Wanda yake da rabon zai rayu, duk bala'in ku wallahi zai rayu. Wanda kuma Ubangiji Allah ya sa kwana.
Ake nuna mana cewa wa'annan 'yan bindigar sun fi ƙarfin gwamnati kenan, ko kuma gwamnati tana sane da su, tana kallon su ne, ta yi mana halin ko in kula sai an gama ƙarar da mu. To wallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Gwamnati dole dole ta ɗau mataki. Ba zai yiwu ba ana kashe mu, ana mana kisan wulaƙanci, ana mana kisan gilla, sannan sai lokacin zaɓe ya zo a ringa bin mu gida gida ana roƙon mu, ana cewa waye waye a fito kwai da ƙwarƙwata, kwai da ƙwarƙwata. An gama kashe mu kwai da ƙwarƙwata sannan za mu fito. To su waye za su yi muku zaɓen? A hakan da ake kashe mu ne sannan kuma ake sa ran mu za mu fito mu zaɓe? Yau da gobe ana kashe mu, sai mun gama ƙarewa sannan ku da kanku, ku ɗin manyan masu kuɗi da kuke ba kanku tsaro, za ku zaɓi kanku da kanku ne? To ba zai yiwu ba gaskiya. Wannan rashin imani ya isa haka, wallahi wannan rashin imani ya yi yawa. Saboda girman Allah, a ce a wannan mota da aka ƙona bayan Allah har da mai ciki, saboda fargaba da tashin hankali yasa baiwa Allah nan ta naƙuda ta haifi ɗa ta ƙone, ɗanta ya ƙone. Wani irin tashin alƙiyama ne na Najeriya ya tsaya namu? Me muka yi maka, shugaban ƙasa? Me muka yi maka da baka duba lamarinmu? Wani irin tashin alƙiyama ne na Najeriya ya tsaya da ranmu da lafiyarmu ana kashe mu, ana banka mana wuta? Kana gida za a zo tsakar dare a ɗauke ka, a harbe harbe a tafi da kai. Bawan Allah, bayin Allah sun fita hanyar fatauci neman na abinci, a tare su, ai daji da su. A zo ana kira ana cinikin mai rai, bawan Allah mai rai ana ciniki, ana sai an ba da kuɗi. Amma gwamnati tana gani ta yi halin ko in kula. Bai kamata ba gaskiya, bai kamata ba. Mu mun riga mun ɓara, tura ta kai bango. Shugaban ƙasa, kai abin da za ka yi akan wannan abu. Ba tsaro, ga talauci ya yi ma Najeriya yawa, ga tsadar rayuwa. Mu duk wannan ma mun haƙura da wannan, Allah shi zai kawo mana ɗauki. Amma kuma tashin hankalin fa da rashin tsaro, rashin tsaro ya mana yawa. Mu gaskiya mun gaji, mun gaji, yawwa, mun gaji. A bamu tsaro. Duk inda ɗan Najeriya zai ba shi a safe in dai ba ya banna. Yanzu Nijar ma ta fi Najeriya kwanciyar hankali, gwanda ka je Nijar. To ina dalili? Wani irin fitina ne wannan? Gaskiya mu dai a bamu tsaro. Shugaban ƙasa, ka fito ka bamu tsaro, kuma ka fito ka je Sokoto ka nuna alhininka.
To jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani, mun san halin da ƙasa take ciki, musamman arewacin Najeriya. Ina jajanta mana. Shugabanninmu sun riga sun kai mu sun baro mu. Sun zalunce mu. Wato abubuwan da suke damun mu ko kuma challenges ɗinmu da yawa. Akwai talauci, akwai jahilci, akwai tsadar rayuwa, akwai rashin ci gaba, akwai rashin aikin yi. Ya zamanto aiki yanzu sai an siya. Sai ka siya offer za ka samu aikin yi, wanda su ba haka suka samu ba. Wato dukan yayi yawa ne na ka muke tarewa, insecurity muke magana. Rayuwar mu ma ba su iya tsarewa ba. Saboda haka lokaci ya yi da mu, musamman matasa, za mu tashi tsaye. Ta ya za mu kawo canji? Maganar zanga-zanga ba ita ba ce, saboda duk inda za ka ɓullo mutanen nan sun fi ƙarfinmu, kuma sun san wane mataki za su ɗauka. Kafin ma mu yi abu sun san matakin da za mu ɗauka. Ba abun da ke tayar musu da hankali irin maganar zanga-zanga. Sannan su kuma ɓata gari suna nan a ƙarƙashin ƙasa, waɗanda kake yaƙin a kansu su za a turo a yaƙe ka da su. Saboda haka babbar shawarar da nake kira a gare mu, musamman matasa 'yan shekaru 30 zuwa 50, mu haɗa kanmu, mu yi grouping kanmu, mu tashi wata ƙungiya, mu daina zagin junanmu a social media. Mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mutanen nan sun gaza, mu mu zo mu kawo canji.
Bayan da za a yi mu ce wai ba mu shiga siyasa ba ko kuma ba za mu yi musu campaign ba, dole sai da siyasa za mu kawo canji. Ba za mu tashi mu ta zanga-zanga mu ɓata garinmu ba. Lokacin nan ya kusa. Matanmu, mazanmu, masu ilimi a cikinmu, ku taso mu shigo siyasan nan mu kawo canji mu da kanmu. Mu za mu gyara ƙasanmu, ba wanda zai zo ya gyara mana. In muka yarda da haka, to za mu fara. Saboda yanzu ba a ma ɗauko hanyar gyaran ƙasar ba. Muka duba ƙasashen da suka ci gaba, yawancinsu forefathers ɗinsu, wasu magabatansu ne suka tsara musu rayuwar da suke jin daɗinta yanzu. Amma mu har yanzu ba a ɗauko hanya ba, shekaru kusan 50 da wani abu da samun 'yanci. Har yanzu ko hanya ba a ɗauko ba. To ta yaya za mu ɗora ƙasar nan akan wannan hanyar yanda jikokinmu da ma na baya za su zo su mora? Ba mu maganar mu ake da 'ya'yanmu ba, saboda an riga an bar tufkar tun a baya. Ba foundation. Saboda haka mu haɗa kanmu, mu san su wa za mu zaɓa, mu shiga cikin talakawan nan waɗanda su ne suke zaɓen kuma su wannan ibtila'i ya fi faɗawa. Mu gaya musu ga irin mutanen da ya dace su zaɓa in lokacin zaɓen ya zo, saboda kar a koma daren jiya. Mun yarda da Muhammadu Buhari lokacin da aka kawo mana shi, aka ce mu yi shi, shine zai kawo mana canji. Duka da kyakkyawan niyya muka yi. Mu daina zagin junanmu, wane shi ya cuce mu, wane shi ya sa muka zaɓi wannan. Mun yi shi ne da kyakkyawar zuciya da yadda cewa zai kawo canji. Tunda ba a samu wannan ba, kada mu ce dan wannan kuma ba za mu yi siyasa ba ko kuma ba za mu zaɓi mutanen arziki ba. Ƙasarmu.
A'a, san ka ya shige a cikin rai ya kwanta, shi ya zama silar samun lafiyata, da kai na so in kare a rayuwata, ka zan mijina ni kuma in zama mata, zaman mu dole zai inganta, tuna ba mi wato da mugunta, ka zama daliliyata, rabuwar mu zai wuya na farta, farin ciki na sai ƙaruwa yake, ku duba fuska yanayi na haka za ku gani ma. Mic ɗin nan ya fara samun matsala, sai in ta ɗaukan voice amma baya fitan min yanda nake so. Wow, kai. Sai na kai shi gyara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A arewa ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban ƙasa na Najeriya, President Muhammadu Buhari, ɗan arewa ne. Ministan tsaro ɗan arewa ne. Shugaban sojoji ɗan arewa ne. Shugaban 'yan sanda ɗan arewa ne. Muna da gwamnoni guda 19 a arewa. Muna da sanatoci guda 57, muna da 'yan majalisu guda 180. To menene amfaninku? Duk waɗannan da muke da su kun tashi taron yuyuyu, taron banza. A ce yau a arewa ana kashe mutum kamar kiyashi, ana ƙona mutum kamar rago, ana raping mata. Imagine a ce babarka aka yi raping ko yayarka ko ƙanwarka ko matarka, ya za ka ji a ranka? Ba ku da aiki a wurinmu, ba ku da buƙatar mu, ba ku da abin da za mu yi muku, sai kun zo kuna neman ƙuri'un mu za mu zaɓe ku. To menene amfanin zaɓen da muke muku? Kun je kun yi shiru dan zalunci, dan baƙan mugunta, dan zalunci, dan baƙan mugunta. Muna da manyan malamai, muna da malaman da a gwamnatin baya sun fito suna huɗuba a masallacin Juma'a, suna maganganu a kai yanzu, amma kun yi shiru. A inda kuka fi kauri kuke tada jijiyoyin wuya, in an ji malaman arewa sun fito suna tada jijiyoyin wuya, ana kashe musulmai sun yi shiru. A inda suka fita da jijiyoyin wuya wajen kafirta 'yan wancan ƙungiya da wancan ƙungiya, inda kuka fi kaurin wuya ku fito ku ce 'yan Tijjaniya kafirai ne, 'yan Izala kafirai ne, 'yan wancan suna za 'yan Shi'a kafirai ne, 'yan Ƙadiriya kafirai ne. Abinda kuka fi kauri kenan, kafirta juna, ana kashe musulmai. Kun sani, kun karanta, kun san menene bala'in ran mumini guda ɗaya. Muna da manyan celebrities a arewa wanda suke zuwa idan lokacin zaɓe ya zo suna kawo mana talla 'yan takara iri-iri. Kuna mana raye-raye, kuna mana kiɗe-kiɗe, kuna cewa mu fito mu zaɓi wane, mu fito mu zaɓi wane, amma ana kashe 'yan arewa kun yi shiru, ɗaiɗai kunku ne suka yi magana. Daman talakan Najeriya yana da laifi.
Talakan Najeriya yana da laifi, musamman talakan Arewa. Mun sa baƙin ciki, mun sa hassada, mun sa ganin ƙyashi, mun sa ko in kula, in jifa ya wuce kaina ya faɗa kan uban kowa. Kar ka manta, in an kashe wani baka san shi ba, wata rana za a kashe naka, za a kashe maka ɗan uwa. In an yi raping ɗin wata ba ruwanka, wata rana za a yi raping babarka ko ɗan uwanka. Dole duk abin da ya samu wani kai ma zai same ka, ko ba haka ba? Zuciyarmu ta mutu, ba mu da aiki sai zagin juna. Wane ya fito social media, a'a waccan karuwa ce, wannan ɗan daudu ne, wancan ɗan wace ce. Aikin mu kenan, ba za mu tsaya mai facing matsalar mu da yake damun mu ba, sai kuma mu zauna muna cewa gwamnati ce kaza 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 kaza. Ai ko me za mu idan muka nuna mu jajayen wuya ne, muka rikisa social media da maganganu da waye da hashtag, mu kirkira hashtag ɗin da duk duniya sai an gan mu. To yanzu mun tsaya muna ana niki.
Ai ni ba ma zan ɓoye ba. Yi wani gaye ne tsinanne matsiyaci wa gairahun, bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba, gaiwa da shi. Ya je ya samu hubbin zuciyata, muradin zuciyata, king of my heart. Allah ma ya sa ba wani san shi nake yi ba, shi saurayin na ku zo ku gani, sama sama nake san shi. Da irin na sa shi can abin can cikin zuciyata ni ta gamewa. To sai Allah ya sa dama sama sama ne, kadaran kada da sauka auzuna da tashin su duk ɗaya, makafi sun yi dare da a zauna da arabu can ta matse maka ko a matse matsin matsala ta. Yawwa, bari ka ji in gaya ma ba. Kuma kai da ka je ka ce ina TikTok, waye waye waye, waya ta waye, is in concern you? Ina abin da ya shafe ka? Shi kansa uwar ɗarin da ka je kake cewa kaza kaza, ina kaza a TikTok, bai san na sai data ta ba, bai cika min na sai data ta ba sanda zan yi downloading din app din na ɗauko na shiga TikTok din, bai sani ba. Kuma a taɓe TikTok ɗina, wallahi tallahi ba zai taɓa ba. Ka ji in gaya maka, ɗan saurayi, kuma zan gaya maka wannan, zan gaya maka wannan, kai amfani da shi right now. Come out for my eye and remove my face in your face. Na rantse da girman Allah, ka fita daga cikin al'amuran rayuwata. Ban shiga harkar ka ba. Ka je ka ce mishi wai wannan ka rabu da ita, mummuna ce, mu ne mata ya ta gida take, house house house. Sannan ka je ka ce wai muryata gwangwame miya ce, gwangwame mata. Ka je ka ce wai murja gajeruwa ce, a dunkule take, kaza kaza, dunkule mata haccan wajen. Shege munafiki tsinanne, dan yawon alawardo. Dama abin da ka iya kenan, ba ku lungu lungu, sako sako, sai ka je ka jijjigo rayuwar mutum, ka ga yanda mutum yake rayuwa. Do or die ne. To Allah sai ka gani, do ne, ba a die nake ba, do nake. Yaran ka shege, a canza taku. Dama ba a cikin zuciyata yake ba. Da sauka azuna da tashin su duk ɗaya, makafi sun yi dare. Allah Ubangiji kuma ya haɗa kowa da rabon shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Shin wai mina naka damun mu, mina naka damun mu, mina naka damun mu? Ba ka taɓa ji an ce wai gashi can an ɗau mataki arewa, gashi can an yi mina na arewa, sai kudu. Kudu yanzu wallahi daga ƙahan mutum an ka taka sai ka ji an ce an ɗauki mataki a kai nai. Mu ne 'ya'yan kwaɗi waɗanda ba a ɗaukar mataki a kan mu. A'a, ba mu da aiki sai zaɓen ku ranar siyasa. Ku hito ƙwanku da kwarkwata, ku taho ku zaɓe mu, ku hito da katin siyasa. Mun ƙi mu hito da katin siyasa. Lokacin siyasa in ya hito ƙwanmu ta kwarkwata, ba ci ba sha. Kuɗin jiha kuɗin gari aka yi ma ba a yi, duk ɗaya mu zaɓi na gari. Duk ɗaya mu zaɓi na gari, amma an muka zaɓe ku, mi za ku mana? Ba ku komi. Sai dai ku yi ta flying abroad, ku ta nan, ku ta nan, ba ku da aikin yin sai neman ɗiyan mutane. Yau an ka ce ana kashe kashe nan, ana kashe, babu wani mugun mataki da za a ɗaukan mana. Allah Ubangiji ka. Shin ina manyan manyan mu da suke cikin garin Sokoto, ina kuke? Ina kuke? Siyasa yanzu saura kiris a fara ta, mina na kun kai mana? Mina na kun kai mana da za mu hito mu ce gashi abin da manyan mu sun kai mana? Mina na? Ba ku hitowa ku taimake mu, ku sa mana securities, ku yi fighting magani, ba ku taho kuna ɗaukar loudspeaker kuna magana ba. Sai an gama wannan ku hito lokacin siyasa, mi za mu muku? Shin ba mu da aikin yi sai tahowa mu rinka zaɓen ku? Zaɓen ku ɗaya na aikin mu. Ba a cewa yanzu ga wani abubuwa da dai an ka hito sababbi waɗanda manya na sun ka hito da shi, opportunity na da za a ce gashi talakawa su zo su yi. Babu shi. Misa ga da aka kashe mu kamar ɗiyan kwaɗi. Wai shi kenan ku tun da ɗiyanku suna nan tare da ku cikin falo.
Muna 'yan banza, wallahi ku to ku ɗauki mataki ko Allah shi san muna, wallahi tallahi. Yanzu misali, ba mu da rau gabaki ɗaya mu, ba mu da rai, mun mutu dukan mu, don mun mutu. Sai dabbobi ɗaya na rage daga ku sai ɗiyan ku. Wa ka zaɓan ku lokacin siyasa? Ku za ku zaɓan kanku, ku za ku mulkin kanku. Eh, ku za mina na za ku yi mana yau ku ce mana i gashi dai don Allah talakawa ga abin da mun kai muku tukuicin abubuwan da kun kai mana lokacin siyasa. Mina na mi kun kai da za ku yi bugun gaba ku yi alfahari? Shin ba ku tsoron ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ku duk mulkin da kun kai akan mu? Ba ku tsoro? Shin wai ko kun san ranar da za ku mutu? Kashe mu ɗaya ake yi wa. Ba ku ɗaukan mataki. Sai dai yau wanga ya ce ɗan ɗan shi ya tai ƙasar waje, sai dai wanga ya ce yau ɗan ɗan shi ya kaɗe mu da ba mu da kuɗin jirgi da ɗan mu mutu kuma kan mu tai ko ina. For what? Ba ku ba mu ba kan mu hita mu nema. Mun hita mun nema ana ta ɗauke mu, ba ku ɗaukan mataki ku kare mu kawai muka so. Ku mana kariya shi kawai muka so, ba mu son komi. Bisalam.